Labarinmu na farko, Muhammad Awal, shine na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya baiwa hukumar kare haƙƙin masu saye PCCPC umarnin fara bincikar manyan kamfanoni irin su Meta da X da kuma shafukan da ke ƙirƙirar hotuna da bidiyo da kuma wato na fasahar AI kan zargin amfani ko kuma satar ayyukan kafofin yaɗa labaran ƙasar.
Wannan wani abu ne babban al'amari wanda a iya cewa an yi sara akan gaba. Fasahar zamani AI, ƙirƙirarriyar fasaha wadda ke iya yin abu kamar mutum, tana da abin tsoro, abu ne da za a ce abin a yi murna. To duk abin da kuma za ka kayi shi yana da kyau, to kuma abin tsoronsa yana da yawa. Misali, in kika lura, bari mu ɗauko daga halittar keke, mashin, mota, Kin ga mutum ya faɗi a keke, sai a ce bai ji ciwo ba ko?
jirgi. Saboda ana ganin ƙarami ne.
Yawa, in mutum ya faɗi a babur, bai dai karye ba ko?
Shi ɗin ma dai. Wallahi haka ne kuma.
In mutum ya faɗi a mota, sai a ce bai mutu ba dai ko?
Bai mutu ba.
In mutum ya faɗi a jirgi, sai a ce A'a, sai a ce an ga gawarsa.
Ba ma a tambaya. Yawwa, an san ya riga ya mutu kenan.
To kin Eh, yawwa, mataki mataki ne.
Haka ne.
To wannan ƙirƙirarriyar fasaha ta AI tana da barazana ga abubuwa da yawa. Misali, yanzu da ni da ke da muke zaune a nan muna magana, wani na iya ɗauka ta yadda nake magana nan, ga abin da nake faɗa, ina magana ne akan barazanar AI. To wani yana iya saka AI ya sarrafa ni in koma tallata wani abu daban.
Ikon Allah.
Eh, ko wani mai kamfanin ruwa, idan ni yanzu kamar ke da yake sananniyar fuska, an san ki kina labarai kaza da kaza, to za a ɗauka fuskar ki. Kina zaune kina labarai, sai a canza background, bangon wurin da kike zaune.
A canza maganar da nake.
A cire sautin maganarki, sai ki koma faɗan wani abu daban.
Kuma a ga bakin yana motsawa tamkar.
Zai motsa. A'a, ba ko ba tamkar ba. Ko ba tamkar ba dai, ai ba kowa ba ne yake iya tsayawa abin da ake cewa lip syncing. Ka zauna ka kalli yaya harshen mutum ko leɓensa yake motsi da abin da yake faɗa. Misali, yanzu na ce baba ko, to na ce
Eh, gaskiya.
Me na ce?
Ba kamar ban ji abin da ka faɗa ba, kawai leɓen ya haɗu.
Ai baki ji abin da na faɗa amma kuma kin san mama na ce ko?
Haka.
Tunda in ka kalli ka ce mama. To abin da yake faruwa shine shi AI ɗin nan a yanzu ya kai matakin da mutane da yawa ba sani ba.
Haka ne.
Wani abu da zai baki mamaki shine yanzu ba ga wayoyin mu suna tare da mu ba?
Sosai.
To akwai wani lokaci da za ki ga hirar abu za ka yi, kana shiga kawai sai ka ga ana tallata maka abin.
Subhanallah.
Misali, wayarka tana jinka ko tana jinka?
Tana ji sosai.
Saboda me? Ai na'ura ne a tare da ita, kuma kamfanonin talla ɗin nan. Bari in baki wani misali. Yanzu idan kana so za ka yi tallar wani abu, ai akwai hukumar da za ka je ka ce kana son lambar wayar al'ummar jihar Kano, sai a sayar maka. Amma a ka'ida mai lambar waya fa bai yadda a sayar da lambarsa ba.
Gaskiya ne.
Amma sai a sayar maka, fasa ƙauri kenan. Ita ma sana'a ce mai zaman kanta.
Shi yasa sai ka riƙa ganin kawai talla yana shigo maka ana Text.
Sai ki ga an turo maka text. Ko?
Haka ne.
Fasa ƙwauri ne shi ma.
Ka yi mamakin ta yaya ma ake samun lambar ka.
To abin da shi shugaban ƙasa yake ƙoƙarin yi gaskiya yana da kyau, sai dai shi kuma saboda kariyar siyasarsa. Shugaba Tinubu baya son adawa.
Da wata manufa kenan.
Baya son adawa. Duk yadda za ka ɗan taɓa shi, to shi baya so. To yanzu kuma wannan fasaha ta AI, in baki manta ba, ina ganin shugaba Jonathan ai babu irin cakar da bai sha ba. Shugaba Buhari akwai lokacin da ya wata ganawa da editoci, manyan editoci na jarida a Villa. Da aka zo kowa aka gaisa da shi, ya kalle ka ya ce kaza, ya ce kai daga gidan jarida kaza kuna yi min kaza. Da aka zo akwai wata jarida da take yin katun ɗinsa. Irin kwaikwayon yadda halittarsa take, kisa ai zaka ga an yi ka wani iri.
Sosai sosai.
Amma kowa gani su kai ne, sai ya ce amma ku fa kuna fa ja min makamiki na, ba fa makamiki na bai kai yadda kuke yi ba.
To fa.
Sai mai da abin wasa. Kin gane misali?
Haka.
To kowane shugaba yanzu, ko ke a gidanki, a yanzu gashi yara ma a gida zai ke ana cewa "Mommy one set." Yanzu ko ke a wurin aiki a iya cewa "Anti Binta one set."
Sosai kuwa, sosai, sosai. One set, sau nawa ma aka yi?
Ko? Yawwa.
A sau nawa?
To irin waɗannan abubuwan da ake yi yanzu, an yi advancing, an ci gaba, ana amfani da AI, sai a ce ka yi. Sai ki ga an ɗauko wani abu daban an ajiye akan kujera, an saka muryar shugaba Tinubu. To duk irin waɗannan abubuwan su ne nake ganin suka ɗan Tunzura shi yake ganin cewa ai bai kamata a ce ana Irin wannan abin ba, kamar satar bayanai, ɗaukar hotunan mutane ba tare da izini ba.
Ya kamata a ce ya wannan.
Yanzu na ce a yi min AI ya yi min hoton mata 'yar shekara 40 a arewacin Najeriya ko musamman jihar Kano. To abin da zai yi shine sai ya je ya duba shafukan sada zumunta, sai ya kalli hotunan matan jihar Kano 'yan shekara 40.
Sai ya ɗauko.
Sa'a sai ya kalla ya ga yaya suke shiga, ya yanayin hancinsu, ya yanayin bakinsu, ya yanayin ɗaurin ɗan kwalinsu. Kin gane? Gyale suke sa ko gashi suke bari bai zai zai. In kika ce ya yi miki hoto na mata 'yar Kano, ba zai miki hoton kanta a buɗe ba.
Saboda ya san matan Kano da wuya ka gansu Gaskiya.
Zai lallaɓe mata kai. Idan kika ce ya miki 'yar Legas ko 'yar Enugu, to zai iya barin kanta a buɗe.
Subhanallah, wannan AI ɗin dai.
Shi akwai shiga, yana shiga ya ɗan duba.
Haka.
To wannan abin kuma barazana ne.
Gaskiya kam.
Ai akwai abin da ake cewa, Binta, ai yanzu baka da sirri.
A ba.
In dai kana da waya.
Gaskiya ba.
To ni gai nake in ma zan tattauna abu na sirri, sai in ɗauki wayar miƙa kamar wurin Khalifa.
Ko ka kashe ta kai.
Ai ba za ajiye ba. Ai rashin yardar da ke tsakanina da waya, Binta, ta kai inda ke ba kya tunani.
Tashi.
Shi yasa wani malami ya ce kamata yayi ma ɗakin ka da kake kwana kar ma ka shigar da waya.
Subhanallah.
To me akwai abin da baka sani ba. Yanzu haka kana zaune sai kiga an turo maka sako, kana son ganin hotunan ka na shekara 10 da ka goge. In ka ce eh, to sauke wannan application ɗin.
To.
Za ka biya naira kuɗi kaza, sai a ɗauko maka su.
Subhanallah.
Yanzu akwai hotunan ki da ke baki da su.
A sau nawa ma ina shiga ina samu
Amma wani ya wani ya saka a shafinsa.
Sosai sosai.
To yanzu da fasaha AI ana iya sawa duk inda kuka ga hoto na tun ina yarinya ko a shafukan misali kundin ƙasa. Yanzu kamar yanzu aka haɗa gwiwa tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin Faransa wurin karɓan haraji. Yanzu idan kika je kika buɗe shafin ki na TIN, Tax Identification Number ɗin nan, ai akwai hoton ki a wurin.
Sosai.
Ko? To yanzu duk yadda zaka kai ka kawo ka ce ai kaza, a ai kaza ne, kai ba ka da hotonka a ko ina ko na mai kama da wannan, akwai hotonka a duniya. To yana da kyau Consumer Protection Council ɗin nan gaskiya ne su kare haƙƙin 'yan Najeriya.
Sosai kuwa.
Kuma kamar yadda da rigima ake yi ta abin da yake tangible, abin da ake iya taɓawa, to yanzu, Binta, abin da ba a gani ya fi komai tsada.
Haka ne.
Kin gane? Yanzu akwai wani mutum wanda kwanaki na taɓa faɗansa. Ni dai ban ga sana'ar da za ka yi a duniya ka samu irin kuɗin da yake samu ba. Ko yankan kai za ka yi, ba ka samu kuɗin da yake samu ba. A ina yake samu? A social media. Kin gane? Matakin da za ka yi bane shi kuma abin da yake yi ba musulmi ba ne. Kafarsa yake buɗewa ya fara addu'a, ina ganin tun ƙarfe 8 ne har ƙarfe nawa na rana mutane suna bibiya. Yawan mutanen da ke bibiya da comment ɗin da ake yi,
yawan kuɗin da zai samu.
Haka yake samun waɗannan kuɗaɗen. To yanzu hanyar samun kuɗi ta canza. Kamar na faɗa miki, yanzu kana so za ka sai nambobin jama'ar jihar Kano, akwai yadda za ka yi ka saya.
Subhanallah.
Sai ka je kasuwar bayan fage ka ce kana son lambobin mutanen Kano.
Kuma a ɗauka baya.
Sai a ce to kaza ne.
To babu wata doka da ta hana hakan?
Ai shine Consumer Protection Council ne.
Haka.
Ai ba a yadda ba.
Amma sai a fita ta bayan fage a
To ai ta bayan fage ne, kamar yadda za a fita a sai da ƙwaya tramol. Da ba an ce ana maganin ulcer ba ne ko menene da shi? Yanzu kuma fa ai akwai magunguna da zaki ga halattattu ne, amma da ke an bi ta bayan fage. To kamar haka ne shi ma wannan AI din, ga abin da aka yi shi domin a yi amfani da shi, to amma kuma yanzu mutane suna amfani da shi ba ta hanyar da ake so a yi amfani da shi ba.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To wannan labarin yake cewa mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, kuma shugaban Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci ta Najeriya, ya yi magana akan haɗin kai, wanda Sarkin Musulmi ya ce ganawar da suka yi da waɗannan ta afuwan labarin ya tafi. Sarki Musulmi ya ce ganawar ta mayar da hankali ne kan ƙara zurfafa haɗin gwiwa tsakanin mabiya addinai biyu, bunƙasa fahimtar juna da kuma amfani tattaunawa wajen magance matsalolin al'umma. Wato shi Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya yi wannan bayani ne a ta bakin mataimakin sakatare janar na ita hukumar, Salisu Shehu, bayan karɓar baƙuncin jakadan Vatican mai kula da hulɗa da ƙasashe da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, Paul Richard Gallagher, a Abuja, wanda suka zauna kuma sun tattauna muhimman batutuwa Akan haɗin kan addinai guda biyu, saboda yawan samun matsala da ake yi da kuma wasu ƙasashe da suke yi kutse don ganin sun rarraba kan al'ummar jihar Najeriya.
Binta, Najeriya babu abin da zai iya haɗa kanta sai addini.
Haka ne.
A Najeriya ƙananan hukumomi 774. Akwai ƙaramar hukuma ɗaya da ke da mutane da suke magana da harsuna daban-daban.
Haka ne.
Idan kika je misali jihar Filato, kika je misali jihar Borno, kika je misali jihar Adamawa, na arewa kenan. Idan kika je kamar irin su Rivers ko kika je Kalaba, Cross River, kin gane, waɗannan wuraren za ki ga kamar harshe ɗaya ne, amma a'a.
Daban-daban ne.
Daban-daban ne. Misali jihar Yobe, in kika je boda tsakanin jihar Yobe da jihar Borno, za ki samu akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Kare-kare, akwai waɗanda suka taso babur bara kenan suka dawo nan. Na lissafa miki harshe huɗu a jihohi biyu tsakanin me
Bare-barin kuma fa?
Akwai ga bare bari.
Ga bare-bari, Kanuri.
Nan ba za ki rasa ko da ke Angas da sauransu duk ta can ne. In kika je Taraba, yanzu aka yi magana Taraba sai a ce ai Taraba garin Fulani ne. To ina ka bar Jukunawa?
Haka ake ma faɗa. Su ma duk a can suke.
A can suke. To harsunan da muke da su, ƙabilu ƙabilu ƙabilu, mun rarrabu da yawa. Amma sa'ad da muka yi a Najeriya, sa'a ne fa da Allah sai ya takaita yawan addinai, sai zama cewa kaso mafi tsoka, in kin bar ni, kaso 99 ko in ce 98 a Najeriya, idan ba musulmi ba ne, Kirista ne. Idan ma baya sallah, to shi dai zai ce maka shi musulmi ne, bai ce shi ba musulmi ba ne, amma dai ba zai sallah ba. Idan Kirista ne, to shi ko bai zuwa coci, to ya yarda shi Kirista ne, amma ba zai je coci ba.
Subhanallah.
To kin ga akwai wannan. To amma ba kamar misali India. Yanzu mu kaddara, Binta, yadda muke da bambance-bambance a Najeriya, in ba dan haɗin kan addini ba, me kike tunanin zai faru? A ce yau wannan ya tashi shi rana zai bautawa, wannan ya ce a'a, ni fa wuta zan bautawa, wannan ya ce a'a, ni fa saniya zan bautawa, ga wata kyakkyawar saniya an haifa mun a gidana, zan rene ta, ita zan riƙa bautawa.
Subhanallah. Da an ga wani kuma ya far mata.
A'a, ni fa gaskiya na lura ga wani wuri a gidana da na sai filin nan, ƙasar wurin nan gaba ɗaya ita kaɗai ce fara, gaba ɗaya gidana baƙi, baƙar ƙasa ce, to wannan farar ƙasar zan riƙa bautawa. To wannan abun ba ƙaramar rahama ba ce a Najeriya. Shi yasa kiran da mai alfarmar sarkin musulmi ya yi na cewa mu haɗu a haɗa kai, ba a ce kowa ya addinin kowa ba, ba a ce musulmi ya addinin Kirista ko kuma a'a, musulmi ya yarda da abin da Kirista ya yarda da shi ba, ko kuma a'a, Kirista ya yarda da abin da musulmi ya yarda da shi ba. A'a, kai kai naka addinin, kamar yadda Ubangiji ce lakum dinukum waliya din. Kai kai naka, ban hana ka ba, kar ka takura nawa, ni ma in yi nawa, ban kar ka hana ni. Kan mu tsaya mu fahimci cewa bambancin addini domin mu fahimci juna ne. Ai ko harshe da Ubangiji ya bambanta mana, me ya ce mana? Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uba wa qaba'ila lita'arafu, ko? Sai aka yi aka rarraba ku kabilu kabilu dan ku fahimci junanku. Ko yanzu idan aka ce gaba ɗaya da aya ko wani labari da ake bara, sai a ce wai 'yan China da irinsu ɗaya.
Haka ake saboda kamanninsu.
Misali, ai da muna yara a ce wai tsayin su ɗaya, kamannin su ɗaya, wai saboda haka dan gidan su wane ma zai je gidan su wane kwana, ba a san ba dan gidan bane.
Subhanallah.
Ba gaskiya bane fa.
Amma suna gane junansu.
Eh, suna ganewa. To amma misali yanzu kin ga ai gani baki dogo, ko wani zaki ga kuma misali kika kalli Sharu, shi kuma gashi gajere, ko?
Haka ne.
Zaki ga mutane kowa ga yanayinsa. To Ubangiji sai bambanta mu saboda mu fahimci junanmu. Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, Allah ya gafarta masa.
Allah ya masa rahama. Amin, amin.
Kin san shi Sir Ahmadu Bello a ka'ida ba wai ƙasa yake da Sir Abubakar Tafawa Balewa ba. Amma za ki ga cewa a zahiri kamar ƙasa yake da shi. Shi Sir Abubakar Tafawa Balewa shi firayim minista ya yi na Najeriya. Shi kuma Sir Abubakar Tafawa Balewa firimiya ya yi na arewacin Najeriya.
Arewacin Najeriya.
So kin ga ai Najeriya ta fi arewacin Najeriya girma.
Sosai.
Amma ya aka yi lokacin ai tura shi ya ce kaga Abubakar, kana da fasaha, kana da fahimta, je ka riƙe mana sama, ni bari in lura da nan, saboda nan ɗin in ba iri na muka tsaya ba za a samu damuwa.
Kai je ka.
To lokacin da ya je a kudu maso gabashin Najeriya, sai ya ga Hausawa da Fulani da ke can sun sassaka hotunansa, sai ya ce a a a a, ku cire.
Ku yi siyasar su, sai ku zauna lafiya. Kuna nan ba za ku iya kawo ni ba, ba za ku iya ci ba, ku yi irin siyasar su. Hikima kenan ta shugabanci. Idan kana wurin da kai ba majority ba ne, to ba ce ka tada ƙayar baya ba, amma ka sa a fahimce ka. So babban abin da Sarkin Musulmi ke ƙoƙarin nunawa shi wakilin Vatican, fadar Vatican ita ce fadar shugaban Katolika na duniya, Kiristoci masu bin ɗariƙar Katolika, wanda kuma sun fi kowa yawa. Yana ƙoƙarin nuna masa cewa haɗin kan nan, idan aka ce musulmin Najeriya da Kiristocin Najeriya an fahimci juna, an fahimci bambancin da ke tsakani. Kai musulmi ka gane cewa Kirista ba za ka hana shi tafi, ba za ka hana shi shan giya ba, amma zai sha ya je wani wurin ya sha, kar ya zo cikinka.
Ba kusa da kai ba.
Kai kuma musulmi, kar ka ce ai tun da ranar Juma'a ana zuwa sallar Juma'a, to dole ne Kirista ya rufe shagonsa shi ma ya taho Juma'a.
A ba zai yiwu ba.
Shi ranar Lahadi yake zuwa cocinsa, ba shi ya tafi cocinsa ranar Lahadi. Kai ko musulmi ranar Juma'a kake zuwa masallaci, a barka ka je masallaci. Babban abin da yake faruwa a Najeriya shine rashin fahimtar wannan bambancin.
Wallahi haka ne.
Misali, kudu maso yammacin Najeriya, ko a ƙarshen makon da ya gabata, wata kotu ta ƙara dakatar da maganar saka hijabi a makaranta a jihar Ogun. Ta ce kar 'yan mata su rufe kansu. Sun manta a addinin Musulunci kuma don matar da kanta a buɗe, mala'ikun Allah suna tsine mata albarka. Wannan shine fahimta addinin Musulunci. So idan da sun fahimci cewa wannan fa abin da kuke magana a kai ya saba wa fahimtar waɗannan yaran, kin ga ba za a samu matsala ba.
Ba za a samu gaskiya.
To amma ba su fahimta ba. To shi yasa idan aka yi magana cewa a fahimci juna, ba so ake a ce kai musulmi ka yadda Allah uku bane. A'udhu billahi min zalik. Shi Kirista da ya yadda, shi ya yadda, ni ban yadda ba. Shi ya yadda Allah uku ne, ni ban yadda Allah uku bane.
Kowa ya zauna akan yaddarsa.
So amma misali kowa ya fahimci cewa ga boundary, ba a kama sunan annabi na a zaga. Ba a yi. To kai Kirista kar ka yi. To kai ma musulmi kar ka ce ina kintsa mushe ranar 25 ga watan 12.
Dama abin da yake kawo rabuwar kan kenan.
Kin gane? Ka fahimci cewa ni fa yadda kai kake zuwa ka yanka rago kana ganin kayi ibada, to ni ma ranar 25 haka nake gani. Sai dai in wa'azi ne ya tashi a ce to ku ya ku masu kaza, ranar kaza ku daina kaza, ga fahimta ta, wannan shine zai kai ka da tsira da rayuwar gobe. Kin gane? To wannan fahimtar zai kawo zaman lafiya da ci gaba mai dorewa.
Haka ne.
Duk inda akwai zaman lafiya akwai ci gaba, duk inda babu zaman lafiya ba ci gaba.
Sosai sosai.
Babu ci gaba, ko a gida ne. Ko a gida ne, idan miji da mata suna tafka rigima kullum suna faɗa, to wallahi ce ba ne sai ya fi saurin karewa.
Wallahi haka ne.
Amma ana zaman lafiya, to wallahi idan ya kamata a ce Akwai hikimar da za ta yi a saka wake gwangwani ɗaya, to in ta ga dama sai ta saka girgiji, kin ga bai kai gwangwani ba, sai a dan bashi ya dahu, kin ga zai ƙara yawa, an ya ƙara kumbura zai ƙara yawa, ko hikima ba sani ba fa.
Komai lallaɓa shi ake kenan.
To amma akalla da in ana zaman lafiya a komai, wallahi komai sai ya fi yauƙi.
Kowa sai ya fi. Wannan shi ta sa da ɗan tuna wani labarin rayuwata ta secondary school. Akwai wata ƙawata, Victoria Obuwa, Kiristanci, ba yanda ba a yi mu rabu ba.
Allah sarki.
Tana ƙaunata. Wato idan za mu je masallaci, tunda mu a lokacin kaga muna juniors ne, ina JS2, ba zan manta ba. Idan muka tafi sai ta tsaya daga nesa da masallaci ta riƙen slippers, saboda in ka je da slippers ɗinka masallaci, in dai sabo ne, to an ɗauke.
Allah sarki. Saboda yawa.
Yawwa, to haka take min, sai ta ce mu tafi masallaci, duk sallar da zan yi ta take riƙe min takalmi. Kuma abin da zai baka mamaki, har muka gama karatunmu, wallahi muna zumunci da ita. Ba yanda ban yi ba dai in jawo ta, da naga abin yana nema ya wannan yawwa, sai na sai na rabu da ita a hankali.
Yawa, kin ɗan yi da'awa dai. Yawwa, dama tambayar da zan miki kenan.
So komai sai Allah ya nufa. Mu haɗin kai yana da matukar muhimmanci. Allah Ubangiji ya kawo mana haɗin kai a ƙasar mu.
Amin, amin. Mu je ga labari na
To bari mu tsallaka wannan labarin, na gan mu bar wancan. Ana sa ran kuɗin gudanar da aikin hajjin na shekarar 2027 zai ƙaru a ƙasashe da dama, yayin da jami'ai da ke kula da harkokin hajji suka bayyana cewa wannan ƙarin ba shi da alaƙa da wata ƙasa guda ɗaya, illa dai sakamakon matsin tattalin arziki da ake fuskanta a duniya.
To zamani riga. Da kin ga ai misali wannan, ai ba zan fito a haka ba. Musamman kuma a ce har gashi zan fito a talabijin. A Bahaushe ai ba zan fito a haka ba. Shi yasa Ahmadu Bello, Abubakar Tafawa, duk inda zaki zai ga sun saka babbar riga. Bayan an saka, kin san da ai cikin fa doguwa ce ita ma.
Ita ta ciki ba.
har ƙasa take ita ma.
Ba gajeriya ba ce ba.
Ba gajeriya ba ce, inda zaka shiga babban wuri Da za a ganka, ai doguwa ce da aikinka ita ma kuma ka sa zabuni.
Yanzu babbar rigan ma na ga duk kun kita.
A misali nake miki, da zabuni da komai zamani ne.
Haka ne.
To maganar kuɗin aikin hajji zamani ne, bukatu ne suke karuwa. Kuma matsin tattalin arziki, ko in ce sauyin tattalin arziki. In aka ce matsi ko rashi, ai misali ƙasar Saudiya ba za ka alakanta ta da rashi ko babu ba.
Ina, ina.
Su da suke cin albarkacin addu'ar Annabi Ibrahim, kuma ga jikansa, ko in ce babansa, ko ɗansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma kuma Allah ya zo ya halicce shi a wurin, kuma duk duniya ta yadda wannan ƙasa akwai albarkar Allah a cikinta.
Alaihi salatu Sallallahu alaihi
Ai ba za ki alakanta shi da babu ba.
Ina.
Sai dai gudanarwa. Wato Binta, in kika kalli yadda ake yin aiki, to za ki jinjina wa hukumomin ƙasar Saudiya.
Haka ne.
Don haka za ki ga misali kuɗin gudanarwa, ɗan abin da za a yi amfani da shi na kaza da kaza, mai yiwuwa shi ne ya ƙaru.
Shi yasa za a ƙara kuɗin.
Yawwa. Sannan abu na biyu, ƙasashe daban-daban duka yanzu kusan a jirgi ake zuwa. Na ga kamar 'yan Bangladesh su ne suke ƙoƙarin tafiya aikin hajji a keke. Ban dai sanya aka yi suka samu wannan hikimar ba. Da yawa za ki ga kusan duk shekara kin ga tawagar 'yan Bangladesh da suka je aikin hajji a keke. To a wannan abin kar ya tsorata mutane kuma kar ya kashe wa kowa gwiwa.
Za a biya fa.
Dama akwai abin da Hausawa suke cewa wai hajji kiran Allah.
Haka ne.
Zan baki mamaki in na faɗa miki cewa a hajjin bana na shekarar 2026 kenan da ya gabata ɗin nan, a Najeriya kin san 'yan wace jiha ce suka fi ko ina yawa a zuwa aikin hajji? Jihar Kebbi.
Ikon Allah.
Amma a Najeriya ina ne ake cewa sun fi ko ina talauci? Jihar Kebbi na ciki.
Ƙwarai da gaske.
Daga cikin matalautan jihohi.
Haka.
Amma kuma 'yan jihar Kebbi sun fi ko ina yawa a adadin Kano ce ta biyu ne ko ta uku?
yawa a zuwa aikin hajji. Kai abin a zuciya ne.
In ba bai a zuciya ba. Ki duba da yake gani, ga jihar da akwai Alasawa, kisan Kano akwai dangi. Waɗannan dangin su an san masu kuɗi ne dukansu. Yau aka haife ka a dangin, to shikenan kakarka ta yanke saƙa.
Haka za a yi ta kallon ka
Saboda kai ma dai za ka yi kuɗi, saboda kana da jari, kuma akalla dai ko ka tashi karyewa aka haɗo ma miliyan 5 5 za ka ɗan ƙara farfadowa.
Gaskiya ne.
To 'yan jihar Kebbi sun fi ko'ina. Kar ki manta jihar Kebbi jihar manoma ce da makiyaya. To a Najeriya kuma wace jiha ce yanzu ake takura wa manoma da makiyaya kamar jihar Kebbi? To hajji kiran Allah ne.
Haka ne.
In ka sa a ranka cewa in Allah ya hore maka zaka je, shikenan. In Allah ya kiran ka sai ga ka je.
Allah haka ne ka.
Allah Ubangiji ya kira mu.
Amin ya rabbi, amin amin. To bari mu je ga wannan labarin da dai mun yo gangara, mun dan cinye lokacin, shi ma dai na yana da dai muhimmanci. Gwamnatin tarayya ce na karo da shi a labaran muhasa. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu ta raba buhunan taki domin wa kusan 80,640 ga manoma 20,160 a jihohin Imo, Enugu, Anambra da Ebonyi domin noman damunar 2026. Kasan dama manoma suna ta mita cewar taki ya yi tsada, kuma a nan ma shirin na Ina Kwana mun kawo labarin cewa gwamnatin tarayya tana shirin rabawa manoma taki. Ina ga ko an fara samun raban takin ga wasu jihohin kenan.
To ni na da tambaya. Jihar Imo, Ebonyi, Abia da Anambra su ne jihohin da ake noma misali.
shine Gaskiya.
A ina ganin kamar waɗannan jihohin, musamman jihar Abia da Imo, a yi maganar harkar kasuwanci na kaya okrika da ake siyowa daga ƙasashen ƙetare. Nan ne in kana son kayan gwanjo ko kana son kaya ɗan kanti, duka za ki ga daga can ake siyowa, ake zuwa a saro. Amma in kana maganar noma, akwai jihar da a Najeriya ake mata take da food basket of the nation, wato kwandon kaɓakin abinci na Najeriya na ƙasa, ita ce jihar Benue. To ni na ganin kamar da a ce an fara wannan rabon tallafi na taki daga jihar Benue, to ina ganin kamar akwai hujja. Amma ni gaskiya ban fahimci wannan ba. Kuma ko a shafinmu na Facebook na ga mutane suna ta ƙorafi na cewa ya aka yi aka fara wannan, aka ƙaddamar daga kudu maso gabashin Najeriya. Saboda hakan ya nuna kamar akwai wani abu. Kamar akwai wani abu.
Allah.
To sai dai abu babba abin shine a yi ƙoƙari wakilan arewacin Najeriya su yi ƙoƙari su ma jihohinsu su samu, Kar ya zama an baiwa yakuwa ruwa ba a baiwa aleho ba, kuma a ce ai kaga aleho sakare, ga yakuwa na ta girma, kai ka ki girma. To ai abin ne ba ɗaya ba. Idan ka dubi nan, to nan ma ka dube shi. In aka yi haka, to shine za a samu balance, kuma kowa za a ga iya kwanjinsa. Kamar yadda wai da giwa da zomo suka shiga daji, ita giwa ta karere itacuwa, shi kuma zomo ya karere aleho. Sai aka zo aka zauna ana hutawa, ta ce, "Kai ko me kai?" Ya ce, "Kaf aiki ne, baki ga alehon can ba, duk na karere shi." Ta ce, "Kalli bishiyoyin nan, duk na karere." To kowa da karfinsa. So kuma kowa akwai ɓangaren da ya fi ƙwarewa, sai a tallafa mishi ta wannan ɓangaren. Idan ka ce yanzu kudancin Najeriya sai ka matsa an koma noma, ba su da ƙasar noma. Ƙasar su ba ta noma ba ce.
Ƙasar noma ai tana arewa.
Yawa, amma inda za ka zo ka kalli gona iya kallon ka. Binta, ni ne na taɓa ganin gonar masara, wallahi ban ga iyakacinta ba.
A arewa.
Tafiya nake yi arewa, a jihar Bauchi, in ka kama hanya Alƙaleri, na ganin wallahi nan ne na gan gonar masara iya kallon ki.
Har kuka wuce kana ta kallon ta.
Za ka ciki nausawa aka yi na
To wannan za mu iya cewa aikin baban giwa kenan.
To ni dan ka wannan inda ba laifi a faɗa.
A to ai ba mu sani ba.
aikin jarida Aikin baban giwa.
Ba mu sani ba ko nan gaba za a waiwayi ɓangaren arewa.
To yanzu wakilan arewan ne da ya kamata su tashi tsaye su ce gaskiya, to mu ma fa al'umman mu a ba su nasu.
Gaskiya ne. To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Da yake muna da labaran siyasa, sai na ga bai kamata a ce mun tsallake shi mun tafi rahotanni ba. Nake gani bari mu dan lakaci kaɗan daga ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren siyasa. Bari mu fara da rikicin da ya kunno kai a jam'iyyar ADC, wanda ake zargin ADC ta rusa shugabancinta na jihar Kano.
Wani ɓangare dai na jam'iyyar ADC, ko mu ce tarka-tarka.
wani ɓangare kai Tarka-tarka da ta kunno kai ciki.
Da ajiya suke cewa wani ɓangare ake cewa kamar ita shugabar, ko in ce wakilin shugabar na shiyar arewa maso yamma, Hajiya Naja'atu Muhammad, ta bayyana cewa sun sauke shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano, Ungogo.
Alhaji Musa
Binta, wannan doguwar, ko ce tsohuwar rigima ce.
To ta daɗe kenan.
Kuma ta samu asali ne, ko in ce ana gab dai ta bayyana a cikin jama'a lokacin ana gab da maganar zaɓen fidda gwani. Farkon abin da ya fara katar katarka, Alhaji Musa Ungogo sun zargi ita Hajiya Naja'atu Muhammad da tattare komai na zaɓe na fidda gwani ta kai gidanta, a gidanta aka yi komai. Kamar ba a fito an yi zaɓen fidda gwani a bainar jama'a ba.
Subhanallah.
To wannan abin ya sa shugabancin jam'iyyar ADC a jihar Kano sun ga cewa fa Hajiya Naja tana yi musu hawan ƙawara. Kuma babban abin da ya kamata mu tuna shine wannan shugaban Alhaji Musa Ungogo ba fa sabon shugaba ba ne.
Gaskiya ya ɗan daɗe ko?
Tsoho ne, ya jima a cikin jam'iyyar ADC.
Ita kuma daga baya ta shiga.
Ya wankin banda su kuma ɓangaren su Naja'atu Muhammad shigowa suka yi bayan turka-turkar da take faruwa ta can da can da can, abubuwa sun faru suka dawo jam'iyyar ADC. To wannan abin bai rasa nasaba da maganar wane ne ake so ya yi takara wa jam'iyyar ADC a jihar Kano. Tunda duk rigimar matakin ƙasa sun riga sun yi, suka ce Kano ma Atiku ne ya samu takara. Tunda ai yan baki manta ba, da Atiku Abubakar da Chibuike Rotimi Amaechi da kuma ina ganin ko Profesa ne Hayatuddin suka tsaya takara a shugaban ƙasa. Da shi Profesa Hayatu da kuma Chibuike Rotimi Amaechi su ma sun taɓuka iya nasu. To amma sai ya zama cewa wannan abin da yake faruwa na kai kawo da ake ta yi na cewa shi Alhaji Musa Ungogo ba shi ne halartar shugaban jam'iyyar ADC ba, ya jawo cece kuce. Shi a matakin jiha shine shugaba, matakin ƙasa shine shugaba. Saboda ko shugaban matasa na jam'iyyar ADC a jiya, Nura Hassan Bature wakilin, ya yi hira da shi, ya yi magana da shi ma Alhaji Musa Ungogo, suka ce a'a, ita fa shugaban shiyar arewa ɗin nan, Hajiya Naja'atu Muhammad, ita ce ta ce ta sa aka dakatar da shi kuma ta naɗa wani shugabancin, amma a zahiri ba haka bane.
Ba haka yake magana.
To turka-turkar dole sai uwar jam'iyyar ta ƙasa ta zauna da su duka, ta zauna ta dubi shi Ɓangaren Ali Musa Ungwaggo da ɓangaren ita Naja'atu Muhammad, abin da yake faruwa na rashin jituwa, a dawo a ɗinki barakar, to shine za a samu maslaha, daidaito na cewa to ga yadda za a tafi. Amma yadda ake tafiyan yanzu, gaskiya a ce tafiyar biri a
Gashi kuma lokaci yana ta ƙurewa, inda zaɓen yana daɗa gabatowa.
Kuma aka ce sun ci gaba da rigingimun har aka kai ga lokacin zaɓe, to ba za su iya to waye shugaba da zai ce ga abin da za a yi?
Shine ai abin da nake gani kenan. Wannan turka-turkar dai aka na tuba, sai a ce abin kamar za a iya cewa ko a jini ne bibiyarsa take ta yi daga wannan. To ai ka duba ka ga turka-turkar da aka yi ta yi a jam'iyyar PDP, abin da ya zo har ta zo ta tarwatse, duk da dai wani tsagin dai ya daɗa tashi yanzu. To bari mu ga, za mu ƙara labari ɗaya ne ko kuma mu tafi?
Eh, mu ƙara ɗaya kafin mu je ga ɓangaren lafiya.
To shikenan, bari mu ɗauki wani labari daga jihar Kano wanda yake cewa gwamnatin jihar Kano ta sanar da shirin kafa kotun tafi da gidanka domin gaggauta sauraron shari'o'i da suka shafi miyagun ƙwayoyi da sauran laifukan zamantakewa a jihar.
Wannan abu ne da zai taimaka sosai. Daɗewa ana shari'a. Akwai ma waɗanda suke cewa kamata a samu specialized courts, misali a samu kotu kotu waɗanda suke da ga iya abin da suke dubawa. Misali, wannan kotu ce wadda za ta riƙa duba abin da ya shafi rigimar mata da miji a gida, ko uwa da ɗa, ko uba, abin da ya shafi gida, iyalai. To wannan kotu ita ce za ta lura da shi. Wannan kotun kuma za ta riƙa duba abin da ya shafi rigingimu ne na masu fili da wanda ya ba da haya, kin gane, da wanda ya zo misali aka sayar masa filinsa, ko wani yana da gidansa yana ciki, ko ya yi tafiya ko da mai kama da wannan, kan ya dawo aka ce an sai da gidan. Wasu na ganin cewa aka irin waɗannan kotu kotu zai taimaka wurin sawa a rage cunkoson shari'a, ya zama alkali ya rasa ma wace shari'a zai fuskanta. Yanzu kika je kotu Binta, zaki ji cewa a yau za mu saurari shari'ar matar da ta watsa wa kishiyarta ruwan zafi. Da an gama sai kuma ki ji a to shari'a ta gaba ita ce shari'ar wani mai shago da ya wata 7 bai biya kuɗin haya ba. To abin ya zama a kotu ɗaya ga kotun malaman makaranta, ga kotun rigimar fili, har ma rigimar zaɓe, ba dan daga baya aka yi aka ware ta ba, da duka zaki samu ana wannan shari'a.
aka ware ta
To yanzu wannan tafi da gidankan zai dan taimaka. In aka kama dan shaye-shaye, kin ga ba sai an je an kai shi an ajiye shi a police station, an bi layi ana kaza.
shi ma ya bi layi ba,
A'a, an kama ka, ga ƙwaya aljihunka ko ga wiwi, A'a, ba an kai ka ga kotu ma tare suke da alkali.
an san kotun da za a kai maka.
Ba ko an taba kama ki in ana sanitation ba?
A'a, ba a taɓa kama, ai bana ma fitan ma ballantana.
A to ai ke san dai kana yawo, musamman ɗan jarida, ke san duk ranar sanitation.
Ai kuma muna da ID card.
A misali nake miki, ai zaka gani, ban ce a kama ka ba. Zaka gani yadda ake kama wani. Kila an taɓa kama Sharu tun da shi ma kafarsa ya ci ake cewa
ba ta ya kamar ya ci bari. Gaskiya kam.
Shi ne, to zaki ga idan aka kama ka, ga alkali a wurin, ga lauyan gwamnati, kuma ga lauya Ga lauya mai kare ka.
a gefen titi. Na taɓa gani sosai.
Ga lauya mai kare ka, nan take za a yi cajin ka. To wannan lauya shine mai kare ka, ku cajin sa kaza ne, wannan lauyan gwamnati ne, ga alkali. To sai a karanto, an kama wane, an kama shi ya keta doka, yana yawo ranar da aka ce kar a yawo. Lauyan gwamnati sai ya ce to ina gabatar da shi domin a hukunta shi. Lauyan ka mai kare ka sai ya ce ina roƙon wannan kotu mai adalci ta baiwa wanda ake tuhuma dama ya kare kansa. Kin gane? So shi kuma sai ya kare kansa. An kama ka da laifi, a ce to shikenan, an yanke ma zaman kurkuku na sati 3 ko abu da yake ba, ko tare dubu kaza. To da yawa dai mutane tare suke biya. To aka ce akwai irin wannan kotu, in aka kama ɗan shaye-shaye, in an kama shi da misali a ce girman ɗaurin ƙwaya ta kai girman wannan, to hukuncinsa ɗaurin kotu ne. To a yanke masa a wurin kawai, akwai mota a sa shi a ciki, shikenan daga nan a je a ajiye shi gidan gyaran hali. Zai taimaka gaskiya, kuma zai rage cunkoso da ake samu saboda ɗage-ɗagen shari'a da rigingimin da ba gaira ba sabar, da alkali ya tafi hutu, a ɗan wanka ya tafi hutu, ko kuma yau alkali
a gidan yaron ma ka ga wani akan bashi kalilan ya ɗebi watanni ko shekaru
saboda ba a samu dama an saurari ƙararsa ba.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Masu kallon mu, to bari mu tafi ga rahoton mu na lafiya yanzu, tunda mun riga mun je hutun rabin lokaci da ba.